Almuru da kuma sake kasancewa tare da mu cikin shirin nan na Duniyar Sadarwa. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri na gayyato muku ƙwararru masana kan harkokin fasahar sadarwar zamani da ma abin da ya danganci ƙere-ƙere da ƙirƙire-ƙirƙire. Muna tattaunawa tare da su kan batun ci gaban da ake samu a duniya. Sunana Shehu Usman Salihu, a wannan almuru ma zan kasance tare da ku, kuma muna karɓar baƙuncin wani ƙwararre wanda ya fice wajen harkokin da suka danganci ilimin fasahar sadarwar zamani har ma da batun da ya shafi ƙere-ƙere da ƙirƙire-ƙirƙire. Kuma za mu tattauna tare da shi kan batun da ya danganci ƙere-ƙere da ƙirƙire-ƙirƙiren kuma ta hanyar amfani da ilimin fasahar sadarwar zamani wanda ke tafiya da duniya. Mune maka barka da shigowa, Malam Abubakar Muhammad Tsangarwa, a karon farko cikin wannan shiri na Duniyar Sadarwa a Premier Radio.
Madalla, na gode.
So masha Allah. Ga 'yar shimfiɗar da na yi, kusan ya kamata a ce tun farkon wannan shiri ma aka waiwayi wannan maudu'i da ya danganci batun ƙirƙire-ƙirƙire da ƙere-ƙere, haɗi kuma da amfani da fasahar sadarwar zamanin nan, wato ta hanyar amfani da na'urar kwamfuta da wayoyin hannu da muke amfani da su. Amma a karon farko da ke za mu ɗan duba batun da ya danganci ƙere-ƙeren da ƙirƙire-ƙirƙiren, mu ji kuma tasirin da suke da shi ta hanyar amfani da ita kanta na'urar kwamfuta da kuma wayar hannu. Duk da cewar an san cewar kai ƙwararre ne ta fannin abin da ya danganci ilimin fasaha. Amma duk an haɗa duk biyun, musamman idan mun kalli ɗaliban ilimi waɗanda suke da ko kuma suke koyon harkar ƙirƙire da ƙirƙire-ƙirƙire. Ina alfanun kuma amfani da ita kanta fasahar sadarwar zamani, da ita ina za ka fara?
To alhamdulillah, idan aka yi maganar fasaha, ai kaga darasi ne mai faɗi.
Na.
Kusan ni abin da nake cewa har kowane lokaci bana gajiyawa kuma bana shakkun faɗi shine a wannan zamanin da muke ciki a yau shine akwai kamar ƙasa a gwiwa zan iya cewa a ce ga wani masanin fasaha ko yaya take, amma abin kaiwa bakin salati ya masa wahala. Akwai takaici da mamaki. Saboda zamani ne da ita fasahar take kan ganiyarta. Ta kuma kowane fanni na rayuwa. Kowane fanni na rayuwa. Duk abin da mutum zai iya ɗauka yau ana amfani da fasaha a cikinsa. Na san mai sauraro zai iya tunanin ƙaramin abu kamar abinci.
Abinci dai da muke ci.
Abinci da kake ci.
Na.
Ko kuma kai ka koma baya samar da abincin. Kaga tun daga gona kenan.
Na.
Tana iya yiwuwa mutanen da suke kusa da nan sai a ce to ka ce komai akwai fasaha, mu kuma gashi a noma. To idan za mu fara ba da misali daga wannan gaɓar. Da idan za a je gona lokacin kai taki yayi da rani kenan gab da damina. Ai kaga takin toka ake ɗiba. A je a baza shi a gona. A zo a yi shuka. Yana da nasa amfani. Amma yanzu fasaha ta zo da akwai abin da za a fesa ciyawar ma ba za ta fito ba.
To, a gonar?
A gonar.
Ta hanyar amfani da fasaha kuma.
Eh, fasaha ce, ai technology ne. In ka ɗauki kalmar fasaha a ma'ana ta ilimi shine duk wani abu da mutum zai samar wajen kawar da wata matsala da take addabar mutane komai ƙanƙantarsa.
Na.
Ashana fasaha ce. Misali. To kaga idan ka ɗauko tun daga nan za ka bi hatta yanzu fasaha ganiyarta ta kai ga ruwan da mutane suke amfani da shi wajen kawar da waɗansu abubuwa na jikinsu ana iya tace shi a mai da shi kamar ba a yi wannan abin da shi.
Ta hanyar fasaha.
Ta hanyar fasaha. Duk wata ƙwayar cuta da take cikin wani ruwa da zaka iya ce da shi gurɓatacce, to duniya ta kai gabaran da za a yi amfani da fasaha a cire waɗannan ƙwayoyin cututtukan komai ƙanƙantarsu kuma a sha. To kaga misali kana maganar fasaha kenan, kaga abu ne mai faɗi. Wanda kamar in muka ɗauke ta a dunƙule, ai kaga in aka yi maganar fasaha magana ake ta technology. To kowa baya ja yanzu zamani ne, technology age ne. Zamani ne na fasaha. Ta tattara komai. To don haka abu ne da yake da alfanu sosai. Kaga a matakin farko kenan. So idan muka ɗauki misali kamar waccan gaɓar da nake faɗa, Za ka ɗauki kamar misali yanzu masu ƙere-ƙeren gadaje na kwana da kujeru ga misali. To komai ƙanƙanta idan ka ɗauki fannin a sassaƙe-sassaƙe kenan. Shi carpentry na zamani da ma woodworking ɗin da kowa, ai a gargajiyance sassaƙa ce ai. Waɗancan masassaƙan da za su je su samu bishiya su sassaƙe ta, su samar da ƙota, su samar da turmi, su samar da taɓarya, su samar da akushi na cin abinci da waye. To fannin su ɗaya da waɗannan masu ƙere-ƙeren. To sai a ce misali yanzu kana da wata fasaha, ka ƙaddara ƙaramin taƙadiri abin da mutum ya iya shine yanka ƙafar gado. Ai kaga fasaha ce. To idan har ka iya yanka ƙafar gado, abin da yake gaba shine a ina za ka samu kasuwa. To ita kuma gunda fasahar take da daɗi shine za ka iya ɗora wannan ƙafar gadon, kafin mu zo gaɓar kenan, akan intanet.
No.
Tana iya yiwuwa ma mutumin da yake Nijar ya saya.
Oh.
Sai kuma ka ce to ta ina za ka kai masa? Su kaga duk waɗannan abubuwa ne da fasaha ta kawo, abin da a dunƙule ake cewa misali a duniya ta zama ƙaramin ƙauye, an wuce wannan, yanzu kuma ana maganar duniyar gaibu.
Wacce ce duniyar gaibu?
Duniyar da babu ita.
To. Akwai duniyar da babu ita.
Akwai duniyar gaibu. Muna rayuwa a duniyar gaibu ne yanzu. So kaga a dunƙulen fasaha kenan.
Na'am.
To misali ta nan za mu iya cewa za mu fara. Eh, kamar a matakin mafari.
To masha Allah, ina ganin masu sauraro zuwa wannan lokaci kun fahimci misalan da shi Malam Abubakar Muhammad Tsangarwa ya bayar dangane da batun fasahan nan a dunƙule tare da waɗannan misalan. Kuma abin da ya fi ɗan ɗaukan hankali na shine da ka ba da misalin nan da ita ƙere-ƙere. Amma to mu ɗan tafi, me bambancin ƙere-ƙere da ƙirƙire-ƙirƙire?
Yawwa, shi ita ƙira, alal misali, za ka zo ka ƙera wani abu ne da wanda mutane za su yi amfani da shi, ko da ba ma mutane ba ne.
Na'am. Na'am.
Misali, in ka ɗauki mota ai ƙera ta ake. Ƙaramin taƙadiri in ka koma ka ɗauki allura ƙera ta ake. In ka ɗauki zobe na hannu ƙera shi ake. Maɓalli ƙera shi ake.
Na'am.
To ita kuma ƙirƙira ita ce wancan maɓalli ne, sai kuma ka zo ka sabunta shi. To waɗannan abubuwan da ka ƙara masa ya ƙayata, ai kaga ƙirƙirar ka ce da babu. Shi ne abin da ya bambanta ƙira da ƙirƙira.
Da ƙirƙira.
Eh, ita ƙirƙira shi ne babu abu, amma ka zauna kai tunaninsa daga farko har ƙarshe. Ita ma kuma hawan hawa ce. Kana iya samar da abin da completely babu shi. Kana kuma iya sabunta wani abu wanda yake akwai shi. Duk yana cikin ƙirƙira.
Wato yanda abin yake kenan.
Eh, a dunƙule. Alal misali yanzu idan ka ɗauki amsa kuwa. Kaga da
Ana kiranta loudspeaker.
Loudspeaker.
Na'am.
Amsa kuwa. Eh, to misali, kaga da za ka saka makeken bututu ne a saman masallaci. Shi ne zai iya kai maka kamar kilomita kamar misali 3. To sai ana tafiya sai wani ya zo ya ce kai wannan ai yayi girma, ya za a yi amai da shi ɗan ƙarami kuma ya je wancan gurin? Kaga shi kawo wannan ƙirƙirar mai da babban loudspeaker ta zama ƙarama. Shi ya ƙirƙiri wannan. Amma me yayi? Sabuntawa yayi.
Na'am.
Tunda ba shi ya samar da asalin fasahar ba. Sai kuma wani ya zo ya ce ah, to ita wannan iya kilomita 3, ya za a yi ta je kilomita 5? Kaga shi ma wani tunani yayi wanda babu shi, sai ya ƙara, sai ya ce a to shikenan bari a buɗe ta mana a ƙara mata ƙarfi.
Na'am.
Iya wadda wannan ta tsaya, ya za a yi mu ƙara masa? Kaga wannan me yayi? Sabuntawa.
Na'am.
To sai kuma wani ya zo ya ce yanzu abin da yake ɗaukar maganar, ya za a yi a samu abin maganar da kawai murya yake bi?
Na'am.
Unidirectional. Kawai muryar ka yake bi. Kaga wannan kenan. Sai aka zo aka ce okay, to ana saka abin ɗora waya a kalli waya ko a ɗauki hoto. Sai aka wani ya zo ya ce a ya za a yi abin ɗora wannan in ka motsa kanka ya bi motsin kan? Kaga ita ma ƙirƙira ce amma sabuntawa ya.
Na'am.
To sai wani kuma ya zo ya ce yanzu ana tsugunno amma haƙa ƙasa ake a yi rami. Ya za a yi na yi tsugunnan tafi, matsugunnan tafi da gidanka? Wanda gashi za ka tafi da shi, gashi nan ana tallansa a intanet na roba.
A yanzu ci gaban ya kai.
Jaka ce za ka Ya kai, za ka daɗa kayanka ka Tafi ka jefa a boot na mota, in ya je kama wani guri, ka ɗauko kayanka, ka yi abinka, ka naɗe shi ka aje. Kaga babu wannan abu. Sai wani ya zo ya ce, a to mutane suna ɗan tafiya yawon shaƙatawa, idan suka je su ɗan kafa umbrella haka. Ya za a yi na samar musu da ƙaramin gida? Ƙaramin gidan ma wanda ake buga iska, wanda idan aka gama a naɗe shi. Kaga shi ma ƙirƙira ya yi, amma babu. To waɗannan su ne kamar misali a taƙaice abin da yake tsakanin ƙirƙira da kuma ƙira.
Ƙira.
Eh, da a taƙaice ita kanta hawan hawa na ƙirƙira.
Na'am.
To kuma kowanne ai zaka ga yana amfani da fasaha, don haka ake cewa satar fasaha. Ɗazu nake gaya wa mutum wani, ba ana ɗaura gindin satar fasaha ba ne.
Na'am.
Amma idan ita fasahar da za a sata, ai ba za a saci gurin da babu fasahar ba.
Oh.
Sai da fasahar sannan a sata. To kaga ita kanta misali samuwar fasahar ai wani abu ne mai girma.
Na'am.
Shi yasa idan ka ɗauki abin da aka ƙera, sai ka je ka bi ka yi shi ta hanyar da bata kamata ba, sai a ce ka saci fasaha. Idan wancan da kake so ka sabunta, akwai asalin wanda ya yi shi, to abin da yake a ƙa'ida shine me?
Na'am.
Sai ka je ka same shi, wane, ya za a yi mu sabunta abin nan naka? Sai ku sabunta, sai a faɗaɗa, sai abinci ya girmama. To kaga shi ma wannan mataki ne na ƙirƙira. Ita kanta tunanin dokar da za ta kare fasahar, ita ma ƙirƙira ce. Idan kana maganan faffaɗar ƙirƙira kenan. Waccan ƙirƙirar da na maka magana, na taƙaita ta ne da iya cikin fasaha. Wadda mutane ake ambata da technology na ƙere-ƙere kenan. To misali, a cikin tuwo ba fasaha?
Tuwo dai da ake ci na abinci.
Tuwo girki akwai fasaha. A cikin tuwo babu ƙirƙira? Akwai ƙirƙira. Saboda me? Da Bahaushe zaka ci tuwon dawa, zaka ci tuwon biski, zaka ci tuwon menene? Yanzu sai aka zo ana yi maka tuwon ƙwai. Tuwon ƙwai. Kaga ƙirƙira ce. Sai aka zo za a yi maka irin miya ga ta nan kala-kala. Wanda sai aka ce maka a'a, yanzu za ka ma iya yin abincin da za ka yi amfani da shi kwana 2 ko 3 ko 4 ko 5, kamar misali biredi, misali zan baka. Kuma bai lalace ba. Ai ita ma ƙirƙira ce. Saboda me? Da biredin baya waɗannan kwanakin, sai ya fara hunhuna. Sai aka zo aka ƙirƙiri waɗannan abun. So haka abin yake mataki mataki.
Ake tafiya.
Eh, abu ne, abubuwa ne masu faɗi, kuma fasaha tana nan a ko'ina. Duk irin abu, ko tabarma ka ɗauka, wannan ana tabarmar kaba, sai aka zo aka shigo da fasahar tabarmar roba, za ka naɗe ta, ka tanƙwara ta, kai abin da ka ga dama ita, bata karye ba.
Ban sani ba a wannan gaɓar. Waɗansu sukan ce in dai maganar ƙere-ƙere ne, an riga an gama. Duk abin da ka gani an riga an gama ƙera shi, sai dai ƙirƙira ɗin. Da gaske ne kuma masana ba maganar ƙere-ƙere sai dai ƙirƙira ɗin, wato ka kalli abu sai kuma ka ƙara kawo wani abun ɗora a kansa?
Gaskiya dai ba haka ba ne.
To.
Shi wanda yake gaya maka wannan, yana gaya maka iya ganiyarsa kenan.
Tunaninsa kenan.
Shi ba zai iya komai ba.
Na.
Amma idan ka ɗauki misali waya ta Eh, yaushe ta shigo?
Wayar hannu, na'am. Ana magana daga 2000 abin da ya ɗan.
Layi da tsari da ƙa'idoji da dokoki da fasahar da wayar hannu take a kai ɗaya ne da na tarho da muka tashi muka tarar? Ba ɗaya ba ne. Saboda kaga wancan a ajiye yake, sai ka jona masa waya, sai irin ƙa'idoji shi kansa wannan ai gaba ɗaya ana maganan digital ce ta zamani. Ita kuma waccar me ake magana? Magana ce ta idan za ka ɗauki tarho daga nan zuwa koma ina ne, sai ka jona waya.
Sai ka ja.
Sai ka ja waya.
Na.
Sannan kuma yanayin yadda ake control ɗinsa ma daban da wannan. Wannan kwata-kwata babu mutum a ciki. Abu ne yake yi da abu. Don haka ba za ka ce wai an daina ƙirƙira ba. Idan ɗan adam bai daina motsi ba, to ba za a daina ƙirƙira ba. Saboda ita fasaha tana bin yanayi ne da mutane suke ciki domin ta sauƙaƙa rayuwar ko kuma ta inganta yadda ake tafiyar da abubuwa. To wannan shi ne.
To masu sauraro, kuna jin mu da Abubakar Muhammad Tsangarwa, ƙwararre kuma masani kan harkokin da suka shafi ilimin fasahar sadarwa da ƙere-ƙere har ma da ƙirƙire-ƙirƙiren. Kuma muna tattaunawa tare da shi ne kan batun da ya shafi ilimin fasahar sadarwar ta hanyar amfani da na'urar kwamfuta da wayar hannu. A gefe guda kuma ta fuskar ƙirƙire-ƙirƙire da ƙere-ƙere wanda shirin ke mai da kai a kai. Kun ji a farkon shirin ya yi bayani da kuma bambance ita kanta fasaha da batun ƙere-ƙere da ƙirƙire-ƙirƙiren nan. Amma idan mun ɗan sake komawa baya, mu kalli kuma al'ummar mu a nan. Shi ma dai bayani ne ake cewa ƙasashen da suka ci gaba sun riga sun mana nisa. Mu ƙila a ƙasashe irin namu masu tasowa, an kai maganar Najeriya ko kai maganar arewacin Najeriya, mun ma sauko ƙasa mu dawo nan jihar Kano ɗin inda muke. Ana maganar cewar ai babu ma masu fasaha ko kuma har yanzu ci gaban mun kasa tarar da waƴannan. Shin wannan iƙirari da gaske ne, duk da ƙoƙarin gwamnatoci dai ana ta kallo ana yi, amma dai har yanzu sai ka ga cewar kamar babun kuma idan ka kwatanta da ƙasashen da suka ci gaba?
To gaskiyar magana, ka ɗauko daga nesa ka kawo kusa. To ƙorafin da mutane suke yi shi ne abin bai kai yadda ake so a gani ba gaskiya. Akwai koma baya nesa ba kusa ba. Nesa ba kusa ba. Zan baka misali ƙwaya ɗaya. Lokacin da hukumar tsara jarabawar gama makarantun secondary school, WAEC kenan, ta ce za ta koma yin amfani da kwamfuta kamar yadda JAMB suke yi. Principal ne na wata makaranta guda na ga yana ƙalubalanta.
Abin ba zai yiwu ba.
Eh, ba zai yiwu ba. Nace a to, kai ne a wajenka ba zai yiwu ba. Kaga misali, na yi masa da na yi mar magana a Facebook bai ce komai ba. Ya yi shiru kuma bai sake wannan rubutun ba. Sai da muka haɗe shi physically sai muke magana da shi, sai dan ma dai bai yadda ya yi magana ba. To misalin nake so na bayar shi ne, a yanzu ƙadamin da ake ciki, ya kamata a ce makarantun jihar Kano, nake jin na taɓa faɗa a wata kafar yaɗa labarai, ci gabanta a fannin fasahar sadarwa ya wuce wanda ake gani a yanzu. Ni kuma ba na ƙasa a gwiwa a nan ma wajen faɗin abin da yake a ƙasa. Saboda alal aƙalla bakin gwargwado idan aka yi magana kamar yadda ka faɗa a shimfiɗa, abin da ya shafi fasahar sadarwa a nan Kano, wadda kuma kai ma shaida ne, part ne, ba wai daga baya ba. In ka ɗauko daga 2007 zuwa yanzu, yunƙurin da aka yi da samar da manhajar karantar da kwamfuta a makarantu da gwamnatin tarayya ta yi, da yunƙurin da gwamnatocin baya suka yi ƙoƙarin ɗora ita makarantun jihar akan wannan gwadaban, to ya kamata a ce a yanzu ɗan firamarin jihar Kano baya kallon kwamfuta a matsayin wani abu na daban.
Abin da ya kamata kenan kake faɗa.
Abin da ya kamata kenan. Saboda misali in ka ce 2007 zuwa 2016,
Shekaru kusan 19 kenan.
Shekara 19. Shekara 6 primary, shekara 6 secondary school. To akwai manhajar karantar da kwamfuta tun daga primary 1 har zuwa SS2. SS3 I mean. So kaga a cikin shekara 12 nan an yi graduating, kuma ina da yaƙini wannan tsarin da ita hukumar tsara ilimin bai ɗaya ta Najeriya, wato NERDC kenan, ta yi. To in aka bi shi, banda dai mutumin da ya gama wannan daga primary 1 zuwa JS3 ka ce wai bai iya kwamfuta ba. Akwai fannin da ma zai iya ba su sana'a a ciki, matuƙar za a iya. In ka koma kuma ta ɓangaren iyaye, tun ba yanzu nake faɗa ba, akwai program da muka yi shekara da shekaru baya. Kusan shi kuma tun shekara 16 nake cewa wannan ma keken talabijin ɗin da mutane suke gogoriyan sai sun saya sun kai ɗaki, kin burge ƙawarki, ki ajiye ta a gefe, ki je ki siyo laptop ki batta. Za ta taimake ki, za ta taimaki 'ya'yanki, za ta taimaki mai gidanki. Har jikokinki za su ilmantu da abin da wannan laptop ɗin za ta yi. Wanda kuma na tabbata budget ɗin, kasafin kuɗin da za a cire a sayi wancan ma keken talabijin ɗin da ake ajiyewa a gida mai mutum, mai nuna kamar ga mutum ka taɓa shi, amfaninsa bai kai na wancan ba.
Duk da kowanne yana da nasa amfani. Amma wannan ana nufin a sami ilimi ne da wayewa, kuma tafiya da zamani. Saboda duk wani ƙunshi na karatu, kafin mu zo gaɓar, da mutum yake tunanin yana so ya samu yanzu, akwai shi a intanet. In baka manta ba, mun yi shirye-shirye akan abin da ya shafi amfani da tashar YouTube kawai wajen neman ilimi. To yanzu ga shi nan abu ne zaka ɗauko fasaha ɗin da ake magana ƙirƙire-ƙirƙiren ta hanyar amfani da waya kafin mu zo gaɓar. Abu zaka ɗauka ka tambaye shi ya abu kaza yake, zai gaya maka. Kuma har da Hausa.
Kai tsaye.
Kai tsaye. Kawai bambanci tazarar da take tsakanin samun abin da ake nema ita ce masaniya akan abin da ake nema da kuma yadda za a neme shi. Alal misali, kundin kammala karatuna na digiri na biyu a kan wato nazariya zuzzurfan tunani da wasu suka samar na cewa ilimin da yake ƙunshe a intanet ya fi ilimin da aka san shi a baya.
A yanzu haka.
A yanzu haka. Don haka zurfin iliminka a yanzu shine know-how.
Kawai.
E, ta yaya zan samu ingantaccen ilimin da nake so akan kowane fanni ne.
Yana nan a intanet.
Yana nan. So za ka ga mutum shi kaɗai ya tara ilimummuka da yawa. Saboda littafin da za ka je ka bi matakan karatu ka samu isuwa zuwa ga wannan ilimin a cikin one single tap, kana ɗora yatsanka akan wayarka da ka cire ilimin ya zo maka. Akwai bidiyo, akwai komai. To kaga misali idan muka tattara waɗannan abubuwan muka taimaki 'ya'yanmu da jikokinmu da waɗannan abubuwan, ai ya fi waɗancan. Kuma kusan babu wani gidan talabijin ko rediyo wanda baya yaɗa labaransa a kafafen sadarwa a yanzu. So kaga idan muka koma waccar gaɓar, mu ma iyaye muna da namu. Saboda me? Duk abin da ya shafi karatu sai mutum ya naɗa hannunsa ya ce kawai gwamnati yake jira ta yi masa 100%. Gwamnati tana da nata, ita ce kan gaba. Saboda yanzu idan ka ɗauki digital da ake ta kira, kowace gwamnati za ta ce maka digital. In ka tafi campaign, digital. In ka tafi waye, digital. Idan ka bi abin sai ka ga ana abusing, wato ana wofintar da fasahar ne. Me ya kawo? San rai da rashin sanin makama. Idan aka cire san rai, aka ce wannan abin mu wakilan jama'a ne, ya kamata mu baiwa jama'a kayansu. To daga nan kuma za ka tafi ka nemo su wa ya kamata su ba da wannan abin. Akwai su birjik. Waccar gaɓar ka ta baya, ba na jin akwai wani mai fasaha, wani fannin fasaha da ake nema a wannan fasaha ta kwamfuta da ake magana wanda babu shi a Kano.
A yanzu haka.
A yanzu haka. Babu.
To ina gizo yake saƙar kenan?
Gurin da gizo yake saƙa su ne waɗanda za su nemo su yi abin. Ba zan ambaci suna ba, amma mun taɓa, kamar misali zan iya cewa musayar bayanai, musayar tattaunawa da wasu daga cikin masu ruwa da tsaki a wannan fannin da nake magana a kai na wata jiha. To da na shiga shafin jihar, ai daga nan kake iya aunawa. Sai na ga ai kwabo da kwabo abin da ya yi na Legas ya yi na wannan jihar.
Satar fasaha ta shigo.
Ba satar fasaha ba ce ba. Ba satar fasaha ba ce ba. To amma abin da ya yi na Legas ya yi na wannan jihar, abin da zai baka takaici shine tun da biya aka yi, a biya a yi kamar yadda aka yi na Legas ɗin ma mana. Ai ba nan ba laifi ba ne. Tun da Lagos ta yi, misali jihar tana da arziki, tana da jama'a, tana da komai, kuma ta ce ta kawo goga a fannin ta ajiye. To ya kamata goga ya san cewa shi fa goga ne a fannin. Tunda kai goga ne ya kamata a ce ka yi gogayya. Amma da ka kalli wancan na Lagos, ka kalli na wancan jihar, to sai ka ce jagwalgwalan bana ban da mu.
Wato yanda tsarin yake kenan ana ba da fifiko a inda bai kamata ba.
Kawai gaskiyar magana kenan, gwamnatoci suna ɗaukar kuɗi su narka a hannun waɗanda yake ba layinsu ba. Kuma ya kamata, yanzu misali, ka ɗauki Bayero University Kano, ka ɗauki Northwest University Kano, ka ɗauki University of Science and Technology Kano, ka ɗauki School of Technology Kano, ka ɗauki wacce Sa'adatu Rimi Kano, ka ɗauki Wannan FCE Kano, ka ɗauki makarantar koyon harkokin addini da shari'a, that is Legal Kano.
Legal.
Ka ce duk shekarun da waɗannan mutanen suka yi suna gogar da mutane, suna yaye su akan manhajar da duniya ta yadda da ita. Ka buɗi baki ka ce babu ƙwararru a Kano a fannin fasaha. A wanda ya faɗi wannan ma, kamar gaskiyar magana, bai kamata ya faɗe ta ba.
Kamar yanzu tunda muna wannan gaɓar, kafin mu sake komawa waccan. A kalli jihar Kano gaba ɗaya ta fuskar fasaha ɗin da ƙere-ƙere da ƙirƙira. Me kake ganin wataƙila shawara, duk da cewar ka ce kowane fanni akwai shi a nan jihar Kano?
Kowanne akwai.
Wajen ci gaban misali, Kano ta fito ta nuna kanta.
Abin da ya kamata shi ne, ya kamata gwamnatoci, duk lokacin da na shiga shiri ba na ƙasa a gwiwa. Shawara nake bayarwa cewa gwamnatoci su daure su riƙa maida ƙwarya a muhallinta. Alal misali, akwai yaro ɗan Sharaɗa wanda ya yi fice a shafin Facebook, wanda ya ƙirƙiri tabarau. Ai kaga ƙirƙira ce.
Ƙwarai, mun hira da shi a nan Premier.
Very good. To ka duba girman gwamnati ita jihar Kano. Me ta yi masa? Me ta yi masa?
Wato har zuwa wannan lokaci ba wani abu duk da
Ba zai ɓuya ba ai. Tunda yana trending kwanakin baya, na gan shi har roƙon mutane ke, dan Allah dan Annabi, Facebook sun bashi wata kyauta, amma sai mutane sun kai kaza, a taimaka a kai shi. To laifin gwamnati ne ai. Su mutanen gwamnati laifinsu ne. Ko Sarki Abba Abdulkadir a cikin hirarrakin da ake da shi, ai ɗan Kano ne. Ya faɗi lokacin da ya kamata a bashi scholarship, sai ya ce a'a, shi bai ga laifin gwamnati ba, mutanen cikin gwamnatin ne ba sa so su bashi. Ai irin abu ne na jama'a. Gwamnati ta jama'a ce, ba ta wakilan gwamnati ba ne. To su wakilan gwamnati ne ya kamata su riƙa daurewa suna adalci. Kamar yanzu wancan yaron, in ka ɗauke shi, ka ba shi dukkan tallafin da ya kamata, ko jagoranci ka yi masa, ka haɗa shi da hukumar da ta kamata, wannan ƙirƙirar da ya yi a je a yi protecting ɗinta, a haɗa shi da kamfanonin waje waɗanda za su yi fasahar su riƙa bashi wani abu da ake cewa royalty. Ai shi zai ɗan tara. Kuma idan kamfanin ya bunƙasa, ita gwamnatin zai rage wa nauyi. Saboda me? Ba zai yi shi kaɗai ba. A shekarunsa ko mutum uku ya ɗauka aiki, ya rage wa gwamnati aiki. Waɗannan mutum ukun za su ƙaru da abin da yake da shi, su ma kuma zuwa wani lokaci za su sake ɗaukar mutum uku uku, mutum tara. Har za a wayi gari waɗannan mutanen sun zo suna baiwa gwamnati haraji.
Wato wannan shine ya kamata ya kasance tsarin.
Shi ya kamata.
To, muna fatan wannan kira naka, Abubakar Muhammad Tsangarwa, ya kai ga hukumomi da wanda ya rataya a kansu, kuma a samar da wannan ci gaba ta ganin cewar an zaƙulo waɗanda suke ƙwararru ne akan harkokin fasaha, kamar yadda shi Abubakar ɗin ya bayyana cewar duk abin da ake nema akwai shi a nan jihar Kano. So ya rage wa kuma gwamnati wataƙila ta duba ta yi wani taro na musamman wanda zai haɗa kan masu ƙirƙirar nan na fasaha a nan jihar Kano domin samar da ci gaba. Amma baya ga wannan, idan mun koma ɗaya ɓangaren harkokin nan na fasaha da ƙere-ƙere da ƙirƙire-ƙirƙire, banda gwamnati, irin ku waɗanda kuka yi fice a wannan harkar kukan ci gaba da wasu kira na musamman da wasu shirye-shirye. Kamar ta wane fanni kake ganin cewar sauran ƙungiyoyi suna tallafawa musamman masu tasowa ta fannin ƙirƙire-ƙirƙiren nan?
To alhamdulillah, kaga kamar wancan satin ai mun yi magana makamancin wannan a wani shirin daban, ba wannan ba.
Na.
To yanzu haka daga tattaunawa akan waɗannan muka fito. Babban abin da zai baka sha'awa shine taron ya samu halartar mutanen da sun kusa mutum 20. Wancan zai ce maka shi plumber ne kuma yana da kamfani nasa mai rijista. Wancan zai ce maka ya yi aiki daga mataki kaza zuwa kaza, kuma yanzu yana da kamfani na zane-zanen gidaje. Kusan duk wanda ya zo gurin ba wanda ba shi da sana'ar hannu. To abin da duk duniya take yi, kamar ni kowane lokaci da nake faɗa shi, dole ƙorafi ya tafi akan gwamnatoci, saboda su gwamnatocin Suna ƙasa a gwiwa wajen yin abin da ya kamata. Shi ne me, jiya ina Kaduna, zan ba da misali, sai muke tattaunawa da wasu akan wani abu makamancin wannan, sai yake bani labari, ai a wata jiha an shiga gidan rediyo an faɗa wa mutane cewa duk wanda ibtila'i kaza ya shafa za a ba shi naira miliyan 30. Wadda aka bai wa naira miliyan 30, aka ɗauki hoto aka yi bidiyo, nan take ana kautar da kyamara sai aka miƙa hannu aka karɓe allin 30,000, a miliyan 30. To kaga misali, maimakon ka je ka ce ka bai wa wannan mutumin miliyan 30, ɗauko miliyan 1 ta gaske ka bashi.
Kawai.
Ta isa. A yanzu duk da ƙarar da ake, zan yi amfani da wata kalma. Duk mutumin da yake da cikakken tunani, lafiyayyen tunani, lafiyayyen tunani, kuma ya damu da ci gabansa, in ka ɗauki naira miliyan 1 ka bashi, za ta yi masa amfani. So kaga matsalar a gurin da take dai har yanzu, ko da daɗi ko ba daɗi, shine saka idon gwamnatoci a kan ci gaban al'ummarsu ya yi kaɗan. So akwai ƙungiyoyi, alal misali kamar mu tamu, mu ma muna da ita, kuma wannan damuwa ce ta dame mu, sai muka ga cewa a tafiya fa muke yi, ko ka yadda ko baka yadda ba, shekaru gaba suke. To ya kamata mu haɗu mu samar da wata kafa wadda za ta riƙa taimakawa matasa, mu ma mu san musu irin waɗannan sana'o'in, tunda mu ma an mana. Alal misali, idan abin da ambata suna ne, ai kaga akwai cibiyar da ta yi suna a jihar Kano wajen bai wa matasa gudunmawa akan abin da ya shafi samun ita ilimin fasahar sadarwa. Kaga misali, idan za mu ambaci cibiyar CITAD misali, ba ta ɓuya ba ai. Ba ta ɓuya ba, taimakawa jama'a take. Idan ta ga kana da gudunmawar da za ka iya bayarwa ta wannan fannin, za ta ja ka jiki ta ɗora ka a kai. Ko yaya ka motsa, ai ka motsa, ba baya ka ci ba. To daga gurin kuma da ta ajiye ka, kai kuma ya rage naka. Dabara aka ce ta rage wa me?
Mai shiga rijiya.
Mai shiga rijiya. To yanzu misali a ce za a samu irin waɗannan cibiyoyin a kowane fanni, ko kuma dukkan ƙungiyoyi, za a ce maka ƙungiyoyin magina, ƙungiyoyin manoma, ƙungiyoyin masu aikin famfo, ƙungiyoyin masu shara, ƙungiyoyin masu wane ne. Ya kamata a ciki su saka manhajar karantar da wanda yake da buƙata irin wannan sana'ar tasu da suke yi. Ko na ce koyar da ita. To duk yadda ka rena sana'a kuma a wajen wani tana da muhimmanci. A wajen wani tana da muhimmanci. Saboda haka idan ƙungiyoyi na ƙungiyoyin sana'o'i, alal misali, sai a ce daga cikin burin ƙungiyar masu gasa biredi akwai faɗaɗa harkar gasa biredi da kuma inganta shi ta hanyar shigo da waɗanda ba sana'arsu ba ce su koye ta a matsayin sana'a kuma su darajta ta. Wannan koyon sana'ar kuma a ce za kuma su yi tunanin ya za a yi biredinsu ya riƙa tafiya nesa. Ita ce misali gurin da yanzu ake da tasgaro. Ina da abu a nan, sai na ce lallai ni a nan zan sayar da shi. Duniya ta wuce wannan.
Wato sai an faɗaɗa tunanin yadda zai masa.
Za ka yi amfani da fasaha ka ɗauki gullisuwa daga Kano ka sayar da ita a Yola, ana iya yi. Ƙwalan da maƙulashe. Alewar madara za ka yi ta daga Kano ka ɗauke ta ka sayar da ita a Maiduguri. Za a kaɗo fara daga dajin Maiduguri a sayar da ita a Kano. Ma'ana farar kawai kake so ka ci. Amma ga wani ya saka fara a shafinsa ko na Facebook ko na WhatsApp yana sayar da ita dubu ɗai ɗai. Ka sayi wannan farar naira 1,000, ya kai ta mota, ya yi packaging ɗinta mai kyau. Duk kusan abubuwan da Turawan nan suke package ne. Mazubi ake musu mai kyau. Mai lafiya. Ɗan wake nan ai to kafin ma a zo yanzu an yi lokacin da ake tasowa daga Lagos a biyo jirgi a sayi ɗan wake da tuwo a nan Plaza.
Sake komawa
A koma a ci da ɗuminsa. A lokacin ana mamaki. To kaga yanzu bai zama abin mamaki ba. To ɗan wake abincin waye?
Na Bahaushe.
Bahaushe. So in kaga idan zaka samu gurin da aka iya ɗan wake mai kyau, a ina zaka same shi? Ka ce mun Kano. Saboda haka idan mai ɗan wake, misali akwai ƙungiyar masu yin ɗan wake, suka yi tunanin Yadda za su ƙirƙiri kasuwa su faɗaɗa ta. To sai kuma su yi tunanin ya za a yi su ɗauko masu zaman banza su koya musu wannan ɗan waken.
Oh.
A cikin harkar yin ɗan wake za ka iya samar da aikin yi ga ɗan dako.
Wanda zai riƙa ɗauka yana kaiwa.
Wanda zai ɗauka daga gidanta ya kai ofishin da ake so a ci ɗan waken. Yanzu na da yaƙini akwai ofisoshi da yawa a nan garin waɗanda suna da kuɗin da in suka san gurin da za su samu ɗan waken mai kyau su ci, to za a siyo a kawo musu lokacin break ɗinsu su je su ci, ko lokacin cin abincin rana ko wani abu makamancin wannan.
Za su je su.
To wanda zai ɗauki ɗan waken daga gidan mai ɗan wake ya kai, kaga ya samu sana'a.
Ya samu aiki.
Wanda zai ɗauki ɗan wake idan aka saya daga Abuja, ya ɗauko daga gidan mai ɗan wake ya je ya kai tashar mota a tafi da shi Abuja, ya samu aikin yi. Motar da za ta ɗauka daga Kano ta kai Abuja ta samu ƙaruwar arziki. Idan aka kai Abuja aka ajiye a tasha, mai ɗaukar dakon kaya na cikin gari da zai zo ya ɗauka daga tasha ya kai ofis ɗin da za a ci, ya samu abinci. Wanda zai ƙera mazubin da za a zuba wannan ɗan waken ya samu mazubin abinci. Tana iya yiwuwa har ta kai ga yajin ɗan waken ma ta samu wani kamfani wanda shi kuma aikinsa kenan yin yaji, shi zai riƙa mata oda.
Abubakar Muhammad Tsangarwa, gashi kana ta ba da waɗannan ilimin, ko in ce abin da ake kira da turanci consultancy, kyauta a nan. Amma a matsayinka na ƙwararre kuma masani a fannin nan, me yasa da yawa ba sa rungumar al'amuran da ƙila ma iya cewa wannan ma ai ƙirƙira ne ko?
Eh, ƙirƙira ce.
To me yasa mutanenmu da yawa sai ka ga yanda dai suka taso a nan suke?
To ita ce damuwar wancan gaɓar da ka tsallake.
Na.
Wato consultancy, tuntuɓa. Har yanzu nakan yi dariya ga mutanenmu.
To.
Suna ganin cewa wai har yanzu zaka iya ƙunshe ilimi sai an zo gurinka. Wannan al'ada tana damun mu. To shi kuma ilimin nan gashi nan birjik. Alal misali, yanzu ai magana kake ta consultancy. Yanzu kana kai kake min tambaya, ni kuma zan maka tambaya.
Na.
Bakin gwargwado a iya hulɗarka da jama'a, tunda a cibiyar sai hulɗa da jama'a kake, za ka iya ambata mun ingantattun gurare biyar a cikin ƙwaryar birnin Kano wanda mutane suka buɗe cibiya mai wanda yake da matsala zai je ya tsuguna a gabansu, daga shi sai su, su ba shi shawara?
Na.
Fitattu.
To, abu ne gaskiya da sai an bincika.
Very good.
Ba za ka iya cewa ga waje kaza ba kai tsaye.
Ba za ka ce akwai ko babu.
To amma dai idan mun dubi hukumomi, kamar akwai irin su Hisba, ma iya alaƙanta su da cewar lamari na rayuwa, na zamantakewa, na aure da wasu cibiyoyi makamantan haka.
Ai kaga magana muke akan sana'a da ƙirƙira.
Na.
Ko?
Eh.
To misali yanzu a ce ita kanta Hisbar a cikinta tana da ƙwararru waɗanda idan suka ga matsalar mutum ta sana'a ce, za a tura shi gurinsa. Misali, gurin da nake so na kai ka, akwai abin da ake cewa a yi tuntuɓa da ba da shawara, misali shiryatarwa da ba da shawara, guidance and counseling.
Na.
Da lokacin da mu muka yi jarabawoyi na shiga makarantunmu, ƙoƙarinka ake dubawa.
Na.
Wannan cibiya ta guidance and counseling da take ƙaramar sakandare, ita take da alhakin ta duba ƙwazon yaro, ta tura shi ko makarantun kimiyya ko grammar ko science ko art. A barka a makarantar ku ko art ko kuma ka tura ka teachers college. Tunda mu mun ɗan samu wannan.
Na.
To wannan abin ya kamata a ce an faɗaɗa shi ya shiga cikin al'umma, tunda ba kowa ne yake zuwa makaranta ba. Kina da ɗan wake, kina dafa ɗan wake, ba kya iya samar da abin da zai ishe ki. Tunaninki kawai shine ya za a yi ke da ‘yarki ku samu ku ci abinci a jikin wannan ɗan waken. Ai shi yasa jari yake karyewa. To ba ki da tunanin ya za a yi na je na samu wani ƙwararre a kan harkar ba da shawarwari da ƙirƙire-ƙirƙire, ya ɗora ni a tafarkin da zan inganta wannan sana'ar ɗan waken. Ina ba da ita ne saboda wani ma idan ka ce da shi ɗan wake kawai sai ya kalle ka. Abinci ne mai kyau mai kuma gina jiki.
Na.
To mutane su san cewa ɗan wake sana'a ce kuma abinci ne, kuma za a iya yin kuɗi da ɗan wake.
Na.
To sai ka samu mai ɗan wake, sai ta je ta samu irin waɗannan guraren idan akwai fitattu.
Na.
Ko da ma misali shiri irin wannan shirin naku, a ce a gidajen rediyo akwai shirye-shirye da suke wayar da kan mutane.
Na.
A ɗauki ɗan waken nan misali, sai a ba da Labarin yadda za a inganta. Kai kuma ko da ke, tana iya yiwuwa mijin mai ɗan wake ya saurari wannan abu. Sai ya je ya zauna da matarsa cikin ruwan sanyi, sai ya ce, "A ni ko kin ji na ji ana cewa kaza kaza kaza." Ba mamaki ma zamanin recording yayi recording. Ya sa mata ta ji. Sai ta ce, "A to ya za a yi mu aiwatar da wannan abun? To bari mu fara da unguwa." Kaga muna da ƙarancin irin waɗannan cibiyoyi. Wani ma za ka ga na sha gwadawa a adaidaita sahu. Wallahi billahi shi bai iya aikin adaidaita sahu ba. Saboda a ƙa'ida ta aikin hayar adaidaita sahu ba a gudu. Sai dai idan ka cika fasinja kake nema, za ka koma service lane, kana tafiya a hankali a hankali. In ka zo daidai mutum za ka tsaya, abin da ka fito yi kenan. Amma za ka ga ya zo ya wuce wu da gudu ba kowa a ciki, kana ce masa Bata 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 bata, bai ji ka ba.
Shi yana sauri.
Tana iya yiwa ma ya kawo earpiece ya doɗe kunnensa, shi ya zama gaye. To kaga wannan misali shawara ce, guidance and counseling ne ake bayarwa, consultancy ɗin kenan ai. To shi kuma consultancy ɗin nan misali zaka yi tunanin ana ba da shi kyauta, a ni ma ban san abin da Allah zai bani ba gobe.
Ban sani ba, waɗanda suka yi nisa a sana'a kamar irin su Dangote, ana ɗan maganganun cewar sukan ɗauki profesoshi ma su riƙa duba musu al'amuransu. Waɗanda su masu kuɗi kenan.